Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sai har labarai daga faɗin duniya ba na shafcin giza ba. Za mu rankaya jamhuriyar Nijar, a inda yau ƙasar take cika wato shekaru 65 da samun jamhuriya, kuma wato shugaban CNSP wato Janar Abdurrahmanu Tchiani, shugaban da ke jagorantar wato jamhuriyar Nijar ƙarƙashin mulkin soji lokacin da ya kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum a ranar 26 ga watan wato Yulin shekarar 2023. An sha takaddama da turka-turka tun bayan kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum ɗin, inda wato ƙungiyoyi da dama suka ƙaƙaba wa Nijar takunkumai na karya tattalin arziki da ma wato rufe iyakoki, ta inda 'yan ƙasa suka shiga cikin wani halin ƙunci na neman sassauci daga waɗannan wato hukumomi da suka ƙaƙaba wa Nijar wato takunkuman. Kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wani rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa wato Janar Abdurrahmanu Tchiani ya yi alkawarin gabatar da jadawalin miƙa mulki ga farar hula. Har ila yau kuma a saƙon da ya yi a kafar wato talabijin ta ƙasar, Tchiani ya yi wato kakkausan martani zuwa ga hukumomi da kuma ƙungiyar ECOWAS. Yanzu kanin labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Makafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Janar Abdurrahmanu Tchiani, sojin da yake jagorantar wato jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin mulkin soji, ya yi alkawarin gabatar da jadawalin miƙa mulki ga farar hula. Jagoran gwamnatin sojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar ya ce a cikin wannan mako zai bayyana wa al'ummar ƙasar jadawali dangane da yadda za a gudanar da zaɓuka da kuma miƙa mulki ga hannun wato farar hula. Janar Abdurrahmanu Tchiani, wanda ya bayyana hakan yayin gabatar da jawabi a game da zagayowar ranar jamhuriya, ya yi amfani da kakkausan harshe wajen sukar matakan da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka kan Nijar, yayin da a hannu ɗaya ya bayyana alfahari da matakin da suka ɗauka na soke wasu yarjejeniyoyi daga wato tsakanin Nijar da kuma Faransa. A ranar Juma'a da ta gabata, ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta amince da cewar an yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Bayan tabbatar da hakan a hukumance ne kuma ECOWAS ɗin ta dakatar da ƙasar daga cikinta har sai lokacin da aka mayar da kundin tsarin mulki. Takunkuman da ECOWAS ta ƙaƙaba wa jamhuriyar Nijar dai na ci gaba da yin tasiri a ɓangarori da dama, musamman akan harkokin kasuwanci, inda dubban 'yan kasuwa a ciki da makwabtan ƙasar suka tafka hasarar kayayyakinsu da suka maƙale a kan iyaka sakamakon matakin ladabtarwa da hukumomin ƙasa da ƙasa suka ɗauka kan sojojin da suka yi juyin mulki wato a jamhuriyar Nijar. A yau ne dai wato Litinin ƙasar Nijar ke cika shekaru 65 da zama jamhuriya, sai dai labarin ko kuma lamarin na zuwa ne daidai lokacin da ƙasar ke cikin wani yanayi sakamakon takunkuman da aka ƙaƙaba mata bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan wato Yulin da ya gabata, ko kuma a watan Yulin da muke ciki na wannan shekarar. Shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Abdurrahmanu Tchiani, a jawabin da ya yi wa 'yan ƙasar, ya taɓo batutuwa da dama da suka shafi damina da tsaro da cin hanci da rashawa da siyasa da kuma rashin shugabanci na gari. Janar Tchiani ya ce, ta dalilin nasarorin da dakarun ƙasar ke samu a fage daban-daban, kwanciyar hankali ta fara dawowa inda ake samun raguwar wato hali na rashin tsaro a ƙasar. Ya ce an samu komawar 'yan gudun hijira zuwa garuruwansu na asali, an kuma buɗe makarantu kusan 200 bayan shafe sama da shekaru 2 a rufe saboda matsalar rashin tsaro a Tillaberi. A cewarsa, an samu ci gaba ta ɓangaren wato samar da tsaro ga ayarin da ke samar da abinci da magunguna da kuma farfaɗowar ayyukan yau da kullum ga al'ummomi a wasu jihohin ƙasar. Ya kuma jinjina wa jami'an tsaron ƙasar da suka bayar da gudunmawa wajen nasarorin da aka samu a wato dalilan jajircewarsu. Game da takun saƙa tsakanin sojojin Nijar da ƙungiyar ECOWAS kuwa, Janar Tchiani ya bayyana matakin da aka ɗauka a kan ƙasar da rashin hankali da rashin imani da ta'addanci. Shugaban ya kuma wato yaba wa gwamnatocin Gini da Chadi da Algeria da Equatorial Guinea da Morocco da Togo da sauran ƙasashen ƙawance da suka ba su goyon baya a lokacin da ya kira ko kuma a lokutan da ya kira masu wahala. Janar Tchiani ya ayyana kansa a matsayin shugaban ƙungiyar ceton wato jamhuriyar Nijar ne bayan ƙwace iko a ranar 26 ga watan Yuli. Har yanzu sojojin da suka kifar da zaɓaɓɓiyar gwamnatin na Nijar na ci gaba da tsare da Muhammadu Bazoum da wasu daga cikin iyalansa. Duk wani yunƙuri na sulhuntawa tsakanin sojoji masu juyin mulki da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yamma ta Afirka ta Yamma wato ECOWAS ko CEDEAO ya ci tura. An ƙaƙaba takunkumai a kan ƙasar, lamarin da ya haifar da taɓarɓarewar al'amura da wahalhalu ga al'ummar wato ƙasar. Hakan kuma ya kama ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, idan har wannan shine zuwan ka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da na alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.